Partagez au maximum. Mun ga ministre de l'Intérieur, le général de brigade Toumba Mohamed, ya fito ya yi jawabi akan irin aikin da ya yi nan da wata 18. Masha Allah. Hali ya bayyano cewa an saci kuɗaɗe Walalewa, Urafan, Zinder, Tawa, ainsi de suite. Masha Allah. Amma ba nan gizo ke saka ba. Me yasa ba a bayyana mana wajen suwaye suka yi satar wannan? Wane ne ya saci kuɗinmu? Wa ya saci kuɗin Nijar? Saboda mu san zama da shi ko election za a zo a yi zuwa wani lokaci. Kenan mu san irin mutanen da za mu zaɓa. Dama kun zo kun kafa Kwaldef. Ana ta amso miliyarori ba tare da an bayyana mana mutanen ba. To kusan da cewa Kwaldef gwada banza da ita a gare mu fa, saboda ba mu san su wane ne suka saci kuɗin ba, balle mu san zama da su, balle mu san irin matakin da za mu ɗauka da su ko ta hanyar diplomasi ne. CNSP, so ne kuke mu zaɓi ɓarayi? So ne kuke mu zaɓi maha'inta? So ne kuke mu zaɓi macuta idan election ya zo? Nijar ta ƙara koma baya, Nijar ta ƙara durƙushewa. Ha'uz billah. To me yasa kuke mana haka? CNSP, muna yin ku, muna yin ƙasa. Domin ƙasa muke goyon bayan ku. Amma irin wani abin da kuke mana ba ma jin daɗin shi, ba ku kyauta mana ba. Wallahi a yanzu haka uzurin da muka yi muku ɗaya ne. Muna jira Kwaldef ku bayyana mana duk wani miliyarorin wajen su aka samu su. Miliyar kusan 60 ba a bayyana mana ko wajen wane ne ba. CNSP, a yanzu ma uzurin da muka yi muku, saboda muna tunanin zuwa nan gaba za ku ji kukanmu, ku bayyana mana suwaye da irin wannan kuɗaɗen da aka amso. To, idan ba ku yi haka ba, muna nan kan bakanmu ha. Wallahi muna nan kan bakanmu. Ƙasa muke yi ma. Kamar yadda kuka kwatanta ƙasa za ku yi ma aiki. Shi yasa muke goyon bayan ku. To, Allah ya taimaki ƙasar mu Nijar da ƙasashen musulmi ba gabaki ɗaya.